Dr. Dauda Lawal ya bayyana rasuwar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau a matsayin babban rashi a jihar. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya bayyana ranar Asabar a matsayin 1 ga watan Safar na shekara ta 1447 bayan hijira. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ci gaba da fafutukar ganin ceto 'yan Najeriya. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata sun isa ƙasar Algeria domin fara gasar wasanninta na farko. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Sirajo Lawal. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana rasuwar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello a matsayin babban rashi a jihar nan. Gwamnan, wanda ya bayyana marigayin a matsayin mai tsoron Allah wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga hidimar al'umma. Gwamnan ya yi ta'aziyya ga al'ummar masarautar Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana ranar Asabar a matsayin 1 ga watan Safar na shekara ta 1447 bayan hijira. A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin duban wata na majalisar Mai Martaba Sarkin Musulmi, Farfesa Wali Junaidu, ya ce, watan Muharram zai yi kwana 30 cif sakamakon rashin ganin sabon jinjirin wata a ranar Alhamis. Basaraken ya buƙaci al'ummar Musulmi da su riƙa amfani da kwanan watan na Musulunci a al'amuransu na yau da kullum. Gwamnatin jihar Gombe ta biya kuɗin giratuti har naira biliyan 25 ga ma'aikatan da suka yi ritaya a cikin shekaru 6 a ƙananan hukumomi 11 da ke jihar. Gwamnan jihar Alhaji Inuwa Yahaya ne ya sanar da hakan a lokacin da yake ƙaddamar da biyan kuɗin ga wani rukuni na ma'aikatan. Ya ce hakan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na biyan haƙƙoƙin ma'aikata da waɗanda suka yi ritaya. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ci gaba da fafutukar ganin an ceto 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa bayan taron da jam'iyyar ta fitar a ƙarshen taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da ya gudana a birnin Abuja ranar Alhamis. Sanarwar ta bayyana cewa 'ya'yan jam'iyyar sun shawo kan dukkan rikicin da suka dabaibaye jam'iyyar domin samun nasarar zaɓe mai zuwa. Sanarwar bayan taron ta ce an cimma matsayar tuntuɓar hukumar zaɓe domin ba da lokacin da jam'iyyar za ta gudanar da babban taronta na ƙasa. Taron ya samu halartar gwamnoni, cikinsu har da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. An zaɓi Farfesa Yilwatda Goshwe a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa a taron jam'iyyar na ranar Alhamis. An zaɓi shugaban da mataimakinsa da sakataren ta hanyar sulhu a ranar Alhamis a birnin Abuja. Da yake jawabi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga gwamnonin jam'iyyar da su mai da hankali wajen tuntuɓa da gyaran siyasar su tun a matakin farko domin cimma buƙatun 'yan Najeriya. A labaran wasanni kuwa, tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta mata sun isa ƙasar Algeria domin fara gasar wasanninta na farko. Darakta Janar na hukumar kula da wasannin, Honorable Bukola Olopade, ya bayyana taro a matsayin ci gaba a gasar wasannin Najeriya. Ya ce 'yan wasan za su wakilci Najeriya a wasanni 10 da za a yi a ƙasar ta Algeria. Olopade ya ƙara da cewa duk wasu sharuɗɗa da dokokin da aka gindaya a gasar sun kammala cika su. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya bayyana rasuwar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau a matsayin babban rashi a jihar. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya bayyana ranar Asabar a matsayin 1 ga watan Safar na shekara ta 1447 bayan hijira. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ci gaba da fafutukar ganin ceto 'yan Najeriya. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata sun isa ƙasar Algeria domin fara gasar wasanninta na farko. Madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Sirajo Lawal nake cewa da ku sai an jima.